ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 5 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1448 daidai, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 8 shekara ta 2026 miladiya. Yau muke karatun littafin hadithi, littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhani al-Bukhari wa Muslim. Yin wana biye muna cikin kitabu dhikri wa du'a'i wa taubati wal istighfar, littafin da yake magana akan zikiri da addu'a da tuba da istighfari, wanda muka yi bayanin falalan addu'a da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, rabbana atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasanata wa qina azaban nar. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da jawami'ud du'a, addu'ar da take kunshe da dukkan abin da ake so. Ita addu'a ba a son muɗawwalat, ba a son tsawaitawa. Yanzu kana son aljanna sai ka ce ya Allah ka bani aljanna, ba sai ka tsaya kana ce ya Allah ka bani hadda matan aljanna, hadda kaza, hadda kaza, ba a son haka a addu'a. Malamai suka ce yana daga cikin ta'addanci a addu'a. In ka ce ya Allah ka bani aljanna, shikenan. Ya Allah ka kare ni daga wuta, shikenan. Shi yasa manzo Allah ya ce Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal, wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Shikenan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. Shikenan, a zuciyanka duk abin da kake so Allah ya riga ya sani. To yana daga ciki addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka kawo mana falalan faɗin la ilaha illallahu da kuma tasbihi da addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ce la ilaha illahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 da safe, to za a rubuta masa lada 100, a kankare masa zunubi 100, a bashi ladan wanda ya yanta bayi guda 10, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga darajarsa, sannan kuma a kare shi daga shaiɗan har sai ya kai yamma. Shi yasa manzon Allah yake yin 100 da safe, 100 da yamma. In baka samu 100 ba fa, ga mai guda 10 shi ma. Shi ma hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10 da safe, so 10 da yamma, za a ba shi lada kamar wanda ya yanta ɗa daga cikin 'ya'yan Annabi Ismail, kenan daga cikin zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yake nuna mana lallai addu'o'i da yin zikiri, ambatan Allah Maɗaukakin sarki yana da lada ƙwarai da gaske. Abu ne kaɗan wanda ladan shi yana da yawa, kuma ba shi ba wani wahala, ba wani wahala, da bakinka kawai za ka yi, bai buƙatan aiki. Sai dai mun faɗi sharuɗa na yin addu'o'i ɗin. A ƙarshe muka karanta hadisin Abu Huraira, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu kalmomi guda biyu masu sauƙi a baki amma masu nauyi akan skeli, akan mizani. Shine subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi. Wannan kalmomi ne masu girma. To kuma zaka ga in ka duba alaƙan babin da muka gama na sunayen Allah da siffofin Allah, duk wata addu'a da zaka gani sai an ambaci sunan Allah maɗaukin sarki ɗaya, biyu ko uku. Yanzu ka ɗauko la ilaha illahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu, akwai sunan Allah Allahu a ciki, akwai sunan Allah Al-Maliku wanda shine mai mallaka, shine mai mulki na asali. Duk addu'an da ka ɗauka sai kaga akwai sunan Allah. In ka ɗauki subhanallahi azim, al-azim sunan Allah ne, Allahu sunan Allah ne, subhanallah, subuhun, duka wannan kaga siffa ne na Allah Maɗaukakin sarki. To duk addu'o'in sai kaga mafi yawancinsu suna kunshe da sunayen Allah da siffofinsu.
To yau za mu tashi babi na 13, shine babu istihbabi khabdi sauti bizikir. A nawa shafi na 585, 585 kenan, hadisi na 1728. Babu istihbabi khafdi sauti bizikir, babin mustahabbancin ƙasa-ƙasa da sauti lokacin da za a ambaci Allah Maɗaukakin sarki. In za a ambaci Allah, baka kiran sunan Allah Maɗaukakin sarki kaman kana kiran wani abokinka, wani sa'anka, yadda mutane suke yi. Wannan ba sunan shi zikiri ba, sunan shi bidi'a wannan abun. Ba a ambatan Allah Maɗaukakin sarki da ƙarfi da ayoyin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai akwai inda aka ce a bayyana din. Kaman kiran sallah zikiri ne, ana yin kiran sallah da ƙarfi, kaga zikiri ne shi. Yin talbiya lokacin aikin hajji ana yi da ƙarfi, kaga zikiri ne, ambatan Allah Maɗaukakin sarki ne. To sai inda shari'a ta ce maka ka bayyana, kamar in aka idar da sallah, lokacin da mutane suka musulunta da yawa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah in yayi sallama ba a ji sosai. Wasu suka ce muna gane manzo Allah ya idar da sallah ne sai mu ji na gaban mu suna astaghfirullah, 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 ko kuma mu ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana astaghfirullah, astaghfirullah. To kaga nan duka shari'a ta ba da dama a daga shi ma ba sama can ba, tsaka tsaki, kamar yadda ayoyin Qur'ani suka nuna haka. To shine aka kawo mana wannan babi mai albarka. Sa da yawa Allah madaukakin sarki ce wa dunal jahri minal qawli, in za ka yi addu'a ka ambaci sunan Allah, kai kishiyan bayyanawa. Kishiyan bayyanawa shine sassautawa. Ba ambatan Allah da ƙarfi, a kira sunan Allah ko ka kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙarfi, ba a haka. Allah maɗaukin sarki ya hana. Yasa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, hatta Annabi ma sallallahu alaihi wasallam in zaka kira. Shi yasa Allah maɗaukin sarki da Allah ya hana sai su zagaya, sai su ce to ai ta ƙofa ne aka ce ka a kira Annabi. Larabawan ƙauye in suka zo sai su zagaya su ce ya Muhammad ka fito, muna jiran ka. Allah maɗaukin sarki ya ce ka ga inna wanda suke ɗaukaka sautin suna kiran sunan Annabi, in ba su yi hankali ba sai Allah maɗaukin sarki ya musu azaba ko ya ɓata aikinsu. To ballantana ka kira sunan Allah yadda ka ga dama, ballantana ka kira sunan Allah kana rawa, kana buga ƙirji, kana tsalle, kana faɗowa. Wannan ba sunan shi zikiri ba. Manzo Allah ba haka yi zikiri ba. Zikiri ana yin shi da natsuwa ne. Hadithu Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, hadisin Abu Musa, Allah maɗaukin sarki ya kare yadda a gare shi, kala ya ce lamma gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Khaybara, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Khaybara tare da sahabbai, aw qala, ko kuma a wata ruwayar ko shakkan mai ruwaitowa ya ce lamma tawajjaha Rasulullah sallam, lokacin da manzon Allah ya fuskanci Khaybara, ashrafan nasu ala wadin, kawai sai mutane suka haɗu da wani kwari inda ake gangarawa. To ka'ida ne dama, in kana tafiya, in ka je gangara ana yin kabbara ne, Allahu akbar, Allahu akbar. In za ka hau tudu kuma ana subhanallah, subhanallah. Ita ce addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ko mota kake tuka, in za ka gangara Allahu akbar, Allahu akbar. In za ka hau kan tudu subhanallah, subhanallah. To sai suka je wurin wani kwari za a gangara, farafa'u aswatahum bit takbir, kawai sai suka fara kabbara, suka fara kabbara, suka ɗaga sautin su, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irba'u ala anfusikum, ya ce ku lazimci wannan aikin naku, amma ku sani innakum la tad'una asam, ba kurma kuke kira ba fa, wala ga'iban, kuma ba wanda baya nan ba ne kuke ambatan sunan shi. Innakum tad'una, lallai ku kuna kiran wanda sami'an yana jin ku, qariban kuma yana kusa da ku, wa huwa ma'akum kuma yana tare da ku duk inda za ku je. To da haka kar ku ɗauka kenan manzo Allah ya hana su daga sauti suna Allahu akbar da ƙarfi, la ilaha illallah. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba haka ake yi ba. To kaga manzo Allah ya hana da kanshi. To kaga dalilin shi yasa su masu yi in suka zo maka sai su ce ai hadisan nan da suke cikin Buhari ba su inganta ba, saboda suna yin irin wannan. Shine dalilin da yasa sai su ce ai hadisan da suke cikin Buhari duk hadisan ƙarya ne, hadisan kaza, ka ji suna zagin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda su suna yin abin da manzon Allah ya hana. Wa manzon Allah ya hana sahabbai su daga sauti, ce ku lazimci, ya ce ku ci gaba da yi, shine irba'u.
Ku ci gaba da yin haka, amma kuma ku sani ba kuna kiran wanda yake kurma ba ne, yana jin ku. Ayoyi da yawa a Qur'ani sun nuna Allah yana ji. Shi yasa a wurin babul asma was sifat muka yi magana akai. Allah sami'un ne, Allah qaribun ne, Allah mujibun ne, duka yana kusa da ku, yana tare da ku. Don haka ba a daga sauti in za a yi addu'a. Wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku. Wa ana khalfa dabbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abi Musa sai ce ni manzo Allah yana goye da ni akan dabbarsa, ina kan dabbar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sami'ani, sai manzo Allah ya ji ni, wa ana aqulu, ina cewa la haula wala quwwata illa billah. La haula, babu dubara, wala quwwata, kuma babu ƙarfi, illa billahi, sai ga Allah. Tunda dama suna tafiya wurin yaƙi ne. Faqala li, manzo Allah sai ya ji abin da na faɗa, ya ce duk da a hankali na faɗa amma manzo Allah ya ji. Sai ce ya Abdullahi bin Qais, ya kai Abdullahi bin Qais. Wannan shine sunan Abu Musa al-Ash'ari na gaskiya, Abdullahi bin Qais. Qultu, sai na ce labbaika ya Rasulallah, na amsa kiranka ya manzon Allah. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adulluka ala kalimatin min kanzin min kunuzil janna, ba zan nuna maka wata kalma ba wacce taska ce daga cikin taskokin aljanna? Qultu, sai Abu Musa ya ce bala ya Rasulallah, ya manzon Allah a faɗa min. Fidaka abi wa ummi, zan iya ba da fansar mahaifina da mahaifiyata don in fanshe ka. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita kalman da ya faɗa, ya ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan da kake gani ba ƙaramar addu'a ba ce. In kana cikin tsoro, kana cikin firgici, kana tunanin wani abu da zai tada maka hankali, wannan kalmar in ka lazumce ta yana maganin dukkan wani baƙin ciki da damuwa. Yana maganin baƙin ciki da damuwa. Da haka zikirori ne wanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma yana daga cikin ofun wanda ke mutlak kenan, ba sai ka sa adadi ba, kai ta yi koyaushe. Kana da wata buƙata wurin Allah ko kana jin tsoron wani abu, la haula wala quwwata illa billah. Kalma ce wacce take mai girma, banda kuma Allah ya yaye maka ya biya maka bukatunka, gashi kuma taska ce daga cikin taskokin aljanna. Zai iya zama sababin dalilin mutum shigar aljanna in yana kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki. To shi yasa kaga a nan mun samu zikiri har kala biyu. In mutum na tafiya zai gangara sai ya dinga kabbara, in zai hau sama sai ya ce subhanallah, wanda shine ba ambata ba ko, amma tunda me yasa munasabar tunda suna gangarawa ne cikin wani kwari. To ga kuma la haula wala quwwata illa billah, wanda manzo Allah ya faɗi falalan taska ce daga cikin taskokin aljanna. Ashe wanda yake son aljanna ya yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. Kuma manzon Allah yana da cikin zikirori da yake yawan maimaitawa. Hadisu Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu qala qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lallai Sayyidina Abubakar ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, allimni du'aan, ya manzo Allah ka koyar da ni wata addu'a, ad'u bihi fi salati, wanda zan dinga wannan addu'ar a cikin sallata. Shi yasa malamai da yawa suka ce wannan addu'ar ko dai ana yin ta a sujada ne bayan tasbihinka, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la ko makamantansa, to zaka iya kawo wannan addu'ar, ko kuma bayan tahiyar ƙarshe, in ka yi tahiya, ka yi salatin Annabi, ka roƙi tsarin Allah Maɗaukakin sarki da abubuwan nan guda huɗu, manzo Allah ce sai ka zaɓi addu'ar da kake so sai ka yi. Wasu malamai suka ce a ƙarshen tahiya manzon Allah yake koyar da Abubakar ya yi wannan addu'ar radiyallahu an. To da kanshi ya ce ya manzon Allah ka koya min addu'a. Kaga Sayyidina Abubakar mun san falalan shi da darajar shi, wanda mun faɗa a baya, mun ɗan yi tarihin su a baya da malam ya yi mana tsokaci a kai. Shine halifan Annabi sallallahu alaihi wasallama na farko, shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi a cikin Alkur'ani ba da sunan shi ƙarara ba, da ayyukan da yake yi. To sai manzo Allah ya ce qul, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, ka ce ya Ubangiji, ya Allah, na zalunci kai na zalunci mai yawa. Abubakar fa radiyallahu an yana cikin mutum 10 da aka ba su aljanna, banda wancan ayyuka da yake na alkhairi fa, yana daga cikin wanda aka kira sunan su ƙarara aka ba su aljanna, kuma shine na farko da aka fara ambata. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce ya Allah inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Zalunci kala uku ne. Akwai az-zulmu bi ma'ana shirk, Zalunci babba, zulmun akbar, shine shirka. Mun da Allah ce inna shirka la zulmun azim, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. To zalunci akwai na shirka, shine babban zalunci. Ai kaga me muke ɗauka zalunci? Ba ka ɗauki abin wani ka ba wani ba, ka ɗauki abin da haƙƙin Allah ne ka ba wani, ka yi zalunci mana. Kamar yadda a tsakaninmu shine zalunci na biyu ko shi muka fi sani, wannan ya zalunci wannan ta hanyar tauye masa wani haƙƙi. To shi ma shirka ai tauye haƙƙin Allah ne. Allah shi tauhidi ya ce ai, kai kuma sai kai shirka. Allah ya ce a kaɗaita shi, kai kuma sai ka sa mishi abokin tarayya. Abokin tarayya ma wai ɗan uwanka mutum wanda yake numfashi, kai ma kana numfashi, yake da ido biyu kana da ido biyu, kafa biyu, wanda in abun gudu ya zo dukkan ku za ku gudu. Ba zai tsaya ba shi ma fa. Ka je wurin shi ka gani, sai a ga maciji ko a ga zaki ko wani abu, shi ya fara guduwa ma ya bakka shi wanda ka je wurin shi din. To kaga sai ka ɗauke shi kuma ka ce wai zai maka wani abin da Allah shi nashi zai yi jinkiri, gwara a yi maka na kusa kusa. Kaga sai a tafi wurin malam gobe da nisa, shi a wurin shi wai. Ya fi son shi goben shi kusa kusa ce. Goben Allah kuma tana da nisa, shine ma'anar. Shine in Allah zai baka to kila Allah zai jinkirta, don haka kakka jira, gwara kai gaggawa ka samu wannan abin da kake buƙata. To kaga wannan babin shirka ne, wannan zalunci na shirka. Akwai zalunci kuma na ka zalunci dan uwanka ka tauye masa haƙƙi. Wannan annabi sallallahu Allah madaukin sarki da kanshi hadithin annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisul qudusi, ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Na sanya, Allah ya fara da kanshi ya ce na haramta ma kaina zalunci. Da haka Allah ba zai zalunci kowa ba. Inna Allah la yadhlimu mithqala zarra. Allah baya zalunci ko da daidai ƙwayan zarra ne. Sannan waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya zalunci a tsakaninku ya zamo haramun. Ce fala tazalamu, ya zo a siga mubalaga, kar ku sake ku yi zalunci. Shi yasa mun sha kawo hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam kan tattara sahabbai ya ce kuna kawo ƙara wurina, mai yiwa wani ya fi iya magana, ya fi iya daɗin baki, ya fi iya ƙarya, ya shirya ta da kyau, a ga kaman shi ne da gaskiya, in ɗauki haƙƙin wani in bashi. Wannan ya nuna kuma kaga manzon Allah bai san gaibu ba kenan. In ɗauki haƙƙin wani in bashi, duk wanda ya san na taɓa ɗaukan haƙƙin wani na bashi saboda ya min daɗin baki, to wallahi tun yau ya maida masa haƙƙinsa, kafin wata wani ne ya zo wanda babu dirhami babu zinari, sai dai aikin ladan da kai kawai ka gama wahala, ashe wasu kai ma aikin. Shine abin da mutane ba su sani ba da yawa. Kana ta sallah, kana ta sallah, kana ta azumi, kana ta istighfari, kan gobe kuma wannan aikin kana kallo za a ɗauka a ba wani. Ka zalunci wancan, ka zagi wancan, ka yi giban shi, ka ci mutuncin wancan, ka zubar da jinin wancan, duk sai a ta ɗiba a aikinka ana biyan mutane da shi. Shine zalunci kala na biyu. Zalunci na uku kuma mutum ya zalunci kanshi, zulmul insanu nafsahu, shine ka zalunci kanka ta hanyar zunubi. Zunubi zalunci ne, kana zaluntan kanka ne, kai za a ƙona, kai za a yi ma'azaba in kai zunubi. To wannan shine zalunci kala uku: zalunci na shirka, zalunci ka ɗauki haƙƙin ɗan uwanka, zalunci ka zalunci kanka ta hanyar aikata sabo da abin da Allah ya hana. To duka ya tattaro nan. In kai wannan, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, ya Allah na zalunci kai na zalunci mai yawa. Kaga da wanda ka sani da wanda baka sani ba ya shiga. Wala yakfiru dhunuba illa anta, ya Ubangiji ba wanda ya isa ya gafarta zunubi sai dai kai. Faghfir li magfiratan min indika, ya Allah ka mun gafara wata irin gafara ta musamman daga wurinka. Warhamni, ya Ubangiji ka mun rahama, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai ne mai gafara kuma mai rahama. Duk sunayen Allah ne, sunayen Allah ne al-ghafuru, sunan Allah ne ar-rahim. To kaga wannan addu'a ce wacce take mai muhimmanci, manzon Allah daga bakinsa ya koya ma Abubakar radiyallahu anhu, wanda ittifaqan bayan annabawa da manzanni in ka cire su daga kan annabi Adam, zuriyan annabi Adam har zuwa ƙarshen wanda aka haifa, ba wanda ya kai sayyidina Abubakar daraja. Kana cire annabawa da manzanni to sayyidina Abubakar ne kan gaba dukkan mutanen da za a halitta a duniya. To shine ya ce a koya masa addu'a, kuma aka koya masa, kuma yake yi a cikin sallah. Ashe ya halatta kai addu'a. Shi yasa malamai suka ce ko dai a cikin sujada ko kuma a zaman tahiya na ƙarshe. Hadithu Abdullahi bin Amr anna Aba Bakr Siddiq qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah. Abdullahi bin Amr, kaga hadisin farko shi kanshi Abubakar ya rawaito ko? Yawwa, a ruwayan kuma ya kawo warhamni.
Shi kuma a ruwayan Abdullahi bin Amru za mu ji yadda ya kawo siga. Ya ce Abdullahi bin Amru sahabi ne shi ma, yana zaune aka yi. Ya ce anna Ababakar Siddiq, lallai tabbas Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya manzan Allah, allimni du'a'an, ka koya min wata addu'a, ad'u bihi fi salati, wanda zan dinga addu'a da wannan addu'ar da ka koya min a cikin sallata. Qala, sai ya ce, qul, ka ce, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Ya dawo da addu'ar, ya Allah, lallai na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yakfiru zunuba illa anta, ba wanda yake gafarta zunubai sai dai kai, faghfir li min indika magfiratan. Kaga a can faghfir li magfiratan min indika, a nan kuma sai aka fara da gabatar da indika kafin magfira a ruwayar Abdullahi bin Amr. Sai ce innaka antal ghafurur rahim, bai kawo warhamni ba ko? Yawa, to duk wanda mutum ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Abubakar yana nan aka yi, to amma nashi zai fi ko? Amma shi ma wannan dai Bukhari da Muslim suka rawaito, kuma Abdullahi bin Amr yana nan aka faɗi addu'ar. To sai ya kawo innaka antal ghafurur rahim. To wannan shi yasa shine hikima na a kawo hadithan addu'an iri ɗaya, amma kila akwai ƙari a wancan ko kuma akwai ragi a wata ruwayar. Babu ta'awudhi min sharril fitani wa ghairiha, babin neman tsarin Allah daga sharrin fitinu. Wannan Allah ya alkawari zai jarabe mu fitintunu daban-daban. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ce wallahi za mu yi ta jarabtan ku alkhairi. In kaga alkhairi fa fitina ce, jarabawa ce ake maka wallahi. Wa sharri, in kaga sharri ma jarabawa ce Allah yake maka. Wani Allah madaukin sarki ya jarabce shi da alkhairi sai kaga ya ɓace hanya. Wani Allah ya jarabce shi da abin sharri sai kaga ya kauce hanya. Allah ya ce dan in muku jarabawa ne, kuma gare ni za ku dawo. To don haka akwai fitintunu, akwai fitintunun rayuwa, fitintunun mutuwa. Duniyan nan fitina ce gabaki ɗayan ta, jarabawa ce. To kuma manzo Allah ya koyar da mu addu'o'i neman tsari daga fitintunun duniya, hadda na mutuwar ma gabaki ɗaya. Hadisu Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqul. Nana Aisha Allah ya kare yadda a gare ta ce manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana cewa, mun ce duk hadisin da muka ji wannan kalmar kana, to manzon Allah yana yawaita abun. Yana ce Allahumma inni a'udhu bika minal kasal, ya Ubangiji ina roƙonka ka kare ni daga alkasal. Kasala shine at-tasaqul, duk lokacin da zaka yi ibada ka ji jikinka yayi nauyi ba zaka iya ba, shine at-tasaqul kenan. Kaga siffa na munafikai kenan fa. Wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. In za su tashi zuwa sallah sai su tashi a kasala, suna tashi ne dan dole, dan kar a ce kai wane baya sallah fa, gashi muna zaune amma ni na tashi na je masallaci shi bai je ba. Suna yin sallar ne dan mutane kas su ce ba sa yi, dan a ga suna yi. Amma in za su ambaci Allah fa ba sa ambatan Allah sai dan kaɗan kawai. To kasala shine alfutur wa tasaqul. Duk lokacin da zaka yi aikin ibada ka ji kasala. Akwai kasala a jiki, akwai kasala a zuciya. Shedan ya hana ka yin aikin alkhairi da kake so kai. Kana so ka tashi kai sallah, ka tashi, amma sai shedan ya ce ka bari sai an jima mana, akwai sauran lokaci, asuba ta dan karu. Shikenan kana ji sai ka je ka ji ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, kai baka yi nafilar ba, ya sa ka koma bacci, kuma har an yi asuban ma baka tashi ba. Attakasul. Haka wurin yin aikin alkhairi, kana so kai sadaka, ka yi niyyar yin sadaka, to kai a lokacin. In ba haka ba shaidan zai zo ka bari sai ka ƙara samun wasu kuɗin. In ka ƙara samun ma sai ce har yanzu fa ka bari sai kana nan haka, kana nan haka, sai mutuwa ta zo ta ɗauke ka, shikenan. In an zo mala'iku sun zo kuma ka ce laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Da ma dan jinkirta mun in ta yin sadaka a cikin dukiya na, abawa ne a cikin abawa ne abawa ne abawa ne. Allah kuma ya ce a baka da wannan lokacin, lokaci ya wuce. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan iza jaa ajaluha. To ka roki Allah kasala, Allah ya cire maka kasala a jiki da zuciya gabaki ɗaya. Manzon Allah yakan yi wannan addu'ar. In manzon Allah yana yi, to mu su waye da ba za mu yi ba? Wal harami, da tsufa mara kyau, tsufan da zaka wahalar da jama'a, tsufan da sai an ɗauke ka, sai an Mu kuma kaga rayuwar ake so ko? To shi a manzo Allah yana addu'a ne, ya Allah kar ka sa in yi tsufan da zan fita hayyaci na, har a je arzalil umuri, kamar yadda Allah ya ambata cikin suratul Hajj, ce akwai wanda muke mai da su shekarunsu na da, shine ya zama kamar yaro. An tsufa, an tsufa, sai kaga kwakwalwan ta canza ta zama yaro. Shine ai Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala yaqilun. Duk wanda muka bashi tsawon rayuwa to zamu mai akasi, yanzu rayuwa za ta zama opposite, yanzu ba tsoho bane to zai koma kaman yaro kuma. Allah ce afala yaqilun, da suke ta san rayuwar da suke ba za su hankalta bane, ba sa ganin yadda tsofaffi suke zama. Saboda tsufa kaga mutum ya manta komai, baya iya tashi sai dai a tayar da shi, baya iya kwanciya sai dai a kwantar da shi. Allah ya ce to duk wanda muka bashi ba rayuwa kuke so ba, to wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala yaqilun. To manzo Allah yana neman tsari. Alharam shine tsufa wanda yake mai raunatawa, wanda ba za ka iya komai ba kuma. Wal ma'thami, da dukkan abin da zai kai ka zuwa ga zunubi. Al ismu asalin shine zunubi. Ya Allah ina roƙonka kare ni da al ma'tham, dukkan abin da zai kai ni zuwa ga zunubi. Wal magrami, da bashi. Bashi, bashi da kake gani bala'i ne, bashi bala'i ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karɓi dukiyar mutane yana nufin ya maida musu, Allah zai taimake shi ya mayar. Wanda ya karɓi dukiyar mutane kuma ba da niyyan ya maida musu ba, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya bar shi a haka. Shi yasa a farkon addinin musulunci saboda girman bashi in aka kawo gawa manzon Allah baya mata sallah. Sai ya tambaya a ala akhikum daynun, dan uwanku akwai bashi a kansa? In aka ce eh, sai ya ce sallu ala akhikum, ku je ku yi ma dan uwanku sallah. Amma lokacin da musulunci ta samu daula aka samu baitul mali, sai manzon Allah wanda ba zai iya biya ba sai ya biya masa bashi. To don haka manzon Allah yana roƙon Allah ya kare shi daga magram, masu bin bashi. Fitina ne bashi kenan. Wa min fitnatil qabri, ya Allah ka kare ni daga fitinan kabari. Manzon Allah yake addu'an nan fa ya ku bayan Allah. Fitinan kabari, a kabari akwai fitina. Wallahi babban fitinan ita ce wannan tambayoyin da za a yi maka, ita ce babbar fitinar. In ka tsallake nan to duk abin da zai biyo baya da sauƙi. Amma wallahi in baka tsallake wannan tambayoyin ba, shikenan ka shiga, in ma akwai shiga tiriliyon duk ka shiga, ka wuce ma duka wallahi. Saboda wannan tambayoyin sai ka amsa. Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Sannan a tambaye ka kuma me zaka ce game da annabin. Hadisi ingantacce na Imam Bukhari, manzo Allah sallallahu, mun karanta shi a can baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan an sanya mutum a cikin kabarinsa, ja'a lahu malakan, sai mala'iku guda biyu su zo, Munkar da Nakir, su zaunar da shi, fa yaqudanihi fa yaquluna la, sai su ce mishi man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Man rabbuka, kaga dukan wannan tauhidi ne fa. In baka da tauhidi ba za ka iya amsawa ba. Waye ubangijinka? Menene addininka? To kuma waye koyar da addinin? Annabi ko? To waye annabinka? Kuma me za ka faɗi game da annabin? To in mumini ne sai Allah ya tabbatar da harshensa, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Shine fassaran ayan nan. Malamai suka ce tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana tabbatar da harsuna da zukatan wanda suka yi imani fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya. Sai suka ce fil qabri, shine a kabari. Allah zai tabbatar da zuciyarka, zai tabbatar da harshenka ka tambayi ka amsa wannan tambayoyin. Shine ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce is'alu li akhikum at-tasbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa ma dan uwanku tabbatarwa, yanzu za a yi masa tambaya, yanzu a tayar da shi a yi masa tambaya. To kaga mu kuma sai mu je kwanaki mun faɗa mun ce ba za mu daina faɗa ba, sai mu je mu ta karanta kul huwallahu, mu ta karanta Fatiha. Ba abin da yake buƙata ba kenan. Manzo Allah cewa ku ce Allah ya gafarta mishi, Allah ya tabbatar da shi. Allahumma arhamhu wa thabbithu indal mas'ala. Ita ce addu'ar da manzo Allah yake a makabarta. Kuma ba wanda ya fi manzo Allah iya Qur'ani, shi aka saukar ma to, amma baya karanta Qur'ani a makabarta. In kai tambaya sai a ce ai tawassuli ake yi wai. To ai ana tawassuli da aikin da ya wuce ne, ba aikin da aka yi yanzu yanzu ba. Aikin da ya wuce ne ake yin tawassuli da shi.
Yanzu ba magariba ta wuce ba, za ka iya tawassuli da magariba sosai, ta riga ta wuce, ka yi ai ibadar, to ibadar da kai ta wuce ita ce za ka yi tawassuli da ita. Shi ma kaga tawassuli kan shi yana buƙata sai an koya ma mutane. To manzo Allah ya ce ku roƙa ma dan uwanku tabbatuwa. Har a wani hadisi ya nuna idan za ku iya tsayawa kuna roƙa mishi tabbatuwa kamar yadda za a yanka raƙumi, a feɗe raƙumin, a rarraba naman, sannan ku tafi. To akwai fitina a kabari. In mutum mumini ne sai ya amsa tambayar. Me za ka faɗi daga wancan akan wancan mutumin? Shi ne manzon Allah da aka aiko, shi ne ya isar da saƙon Allah, kuma shi ne annabin ƙarshe. Sai mala'iku su nuna ma mutum mazaunin shi a wuta, ake fara nuna ma mumini. Ka ga da baka amsa tambayoyin nan ba, to wallahi ga mazauninka can a wuta, amma yanzu tun da ka amsa ga mazauninka a aljanna. Sai a nuna mishi mazaunin shi, tun daga nan zai fara samun ni'ima har lokacin da za a yi tashin kiyama. Shi yasa dai a suratu Yasin, ai wasu aka tashi kiyama sai su ce man ba'athana min marqadina, waye ta yadda mu daga baccin nan mai daɗi da muke yi? Su ba su san ma sun yi shekara dubbai a cikin kabari ba, saboda ni'ima, saboda ni'iman da suke ciki, ba su san ma shekaru nawa suka yi ba. Sai su ce dan baccin nan da muke ciki, waye ya tayar da mu daga baccin mu mai daɗi? To amma wanda ba mumini ba, Allah ya kare mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai su tambaye shi, sai ya ce ha ha la adiri. Haka zai ce, wallahi ban sani ba. Man rabbuka? Ya ce ha ha la adiri. Su ce ma daraita wa ma talaita, baka sani ba kuma baka je ka koya ba. Wannan ya nuna karatun addini dole ne fa. Ba liman da ladan kawai suke karatu ba, ka je ka koyi karatu. Wallahi kowa ya je ya koyi karatu. Yawa, kowa, ba sai liman, mu mun ɗauka liman da ladan, kowa kowa ya je ya koyi karatun addini. Wannan wajibi ne a kanka, don haka aka halicce ka, don shine hikimar zuwanka duniya. Ya ce sai su ce mai ma daraita, baka sani ba, wa ma talaita, kuma baka je ka karanta ba. Ta yaya za ka karanta baka koya ba? Sai ka je karatu. To a lokacin ne za ka gane irin amfanin zama da kake a wurin karatu. A lokacin za ka gane ɗaukan karatu da kake zuwa ko makaranta da kake zuwa, za ka gane amfanin shi. Wannan duk yana cikin fitinan kabari. To duka haka za a tambaye shi, ma za ta ƙulu li hadha rajul, me za ka faɗi game da wannan mutum? Sai ce ni dai kamar yadda na ji mutane suna faɗa, manzon Allah ne. Shi yasa ba a yin addini wai na ji an ce, ba a yin addini da shakka. Haka zai ce. Sai su ƙara ce mai ma da raita wa ma talaita. Shine fa yukhrijani mitraqatan min hadid, sai su ciro wata guduma ta ƙarfe, sai su duke shi a ƙeyarsa, sai ya nitse can ƙasa, sai ƙasa ta fito da shi. Sai su nuna mai wurin zaman shi. Kaga da ka amsa tambayoyin nan, ga mazaunin ka can a aljanna, amma yanzu tun da baka amsa ba, ga mazaunin ka can a wuta. Subhanallah. To tun daga nan azaba kuma har zuwa tashin kiyama. To amma shi mumini fa yufsahu lahu fi qabrihi, manzo Allah ya ce wallahi sai a yaulawata masa kabarinsa, kuma ni'ima, sallolin da kake su zo su ɗebe ma kewa. Har mutum fa saboda sabo da sallah zai ce rana ta faɗi, lokacin sallah ya yi, sai su ce ai mu ne sallolinka da kake a duniya, mu ne sallolinka da kake a duniya. To da haka akwai fitina a kabari ƙwarai da gaske. Manzo Allah kanshi yana roƙon min fitnatil qabr, ka kare mu daga fitinan kabari ya Allah. Fitinan kabari kuma wa azabil qabr, fitinan kabari da kuma azaban kabari. Shi yasa muka ce malamai suka ce tambayoyin su ne fitinar. Tunda mumini dama manzo Allah ya ce ana sa ka a kabari, wannan kabari, wannan damkar ba wanda zai wuce, sai kabari ya ma wannan damkar, sai ka gane wani bakon wuri ne kake ciki. Ce da akwai wanda zai tsira to da Sa'ad bin Mu'az ne, wanda sai da al'arshi ya girgiza saboda mutuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da akwai wanda zai tsira to da shi ne zai tsira. To da haka kullum mutum ya dinga roƙon Allah ya kare shi daga fitinan kabari. Da haka mumini shi ba zai ji komai ba, mumini ba zai ji komai ba. To ga fitinan kabari tambayoyi, ga kuma azabar kabari, Allah ya kare mu. Wa min fitnatin nar, da kuma fitinar wuta. Wuta fitina ce, wuta musiba ce, ba irin wutar duniya ba ce. Wa azabin nari, da kuma azabar wuta din. Fitinar wuta da kuma azabar wuta. Fitinar wuta tun mutum yana kabari in bai aiki mai kyau ba zai dinga haɗuwa da ita. Shi yasa Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ya ce kaga fir'auna ana gasa shi kullun da shi da mutanen shi, safiya da marece wuta Tana kai musu ziyara cikin kabarinsu. Sannan ran tashin kiyama kuma su shiga ashaddal azab, shine asalin wutar kenan. Kaga wannan da ake musu a kabari fitina ne, fitinan wuta kenan. Sannan kuma za su shiga azabar wutan. Wa min sharri fitnatil gina, ya Allah ka kare mu daga fitinan wadata. Wani in Allah ya bashi kuɗi to shikenan fa ya bijire, yana gani shi shikenan. Kalla innal insana la yatgha. Allah madaukin sarki ce kai ku saurara, mutum ya cika ɗagawa. Yaushe ya Allah? An ra'ahu stagna, in ya ga baya neman komai ya rasa, mun wadatar da shi, sai ya dinga gani to yanzu fa shi ya kai wani mataki ma wanda ibadar ma ba sai yayi ba, abin da ya ga dama kawai shi zai yi, tunda Allah ya bashi mulki, ya bashi dukiya. An ra'ahu stagna, dan Allah ya wadatar da shi. To akwai fitina a wadata. Wani Allah ya bashi a talakan shi shine alkhairi. Ƙaruna talaka ne, Allah ya bashi kuɗi sai ya daina sallah, sai yake ganin ma kuɗin ba Allah ya bashi ba, dabaran shi ne. Inna ma utituhu ala ilmin indi. Yan uwansa sun masa nasiha, sun masa kuɗin da Allah ya baka ka nemi duniya da shi, ka nemi lahira, kar ka manta da rabanka na duniya. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ba a ce kar ka ji daɗi ba, ba a ce kar ka gina gida mai kyau ba, ba a ce kar ka hau mota mai kyau ba. Kowa ka ci abin da kake so in halal ne. Allah maɗaukin sarki ya ce naku ne ku da kuka yi imani a nan duniya, amma kuma kar ka wuce iyakan Allah Maɗaukakin sarki, kar ka ƙetare dokan Allah. To akwai fitina a cikin wadata. Akwai wanda wadatan shi fitina ne, sai ya sa ya bar addinin ma. Wasu kuma saboda wadatar, neman wadatar shi yasa suke halaka. Neman ya kuɗi zai saci mutum, neman ya kuɗi za a yanka jariri, neman ya kuɗi za a kashe dabba da ranta, za a yi duk abin da za a yi, neman ya kuɗi za a wulakantar da Ƙur'ani, neman ya kuɗi za a hana shi alwala in zai yi sallah, ko a hana shi wata sallar ma. Abubuwa daban-daban. Neman ya kuɗi ake jefa mutane cikin luwaɗi, cikin luwaɗi. Ce ya yanko kan wani, ya yanko kan kaza, ya yanko kan gashi nan. Duk wannan abubuwan suna faruwa fa. Duk wannan abubuwan da manzo Allah ya ba da labari duk suna faruwa. To akwai fitina a cikin wadata. Wa a'udhu bika min fitnatil faqr. Shi ma talaucin bala'i ne, musiba ne babba. Manzo Allah ya ce to ya Allah ka tsare ni kuma daga fitinan talauci. Shi ma talauci in mutum bai yi haƙuri ba yana iya jefa shi. Daga nan ne za a fara sata, a tara hanya, a yi fashi, a ƙwace ma mutane waya, a yi kaza, a yi kaza duka. Ashe wadata in ta yawa akwai fitina a ciki, talauci in ya yawa akwai fitina. Akwai addu'o'in da manzo Allah yake da yawa Allah ya kare shi daga fitinan talauci. Talauci bala'i ne, musiba ne, yakan iya jefa mutum sabon Allah in bai kai zuciyarsa nesa ba. To manzo Allah yana roƙon Allah, wa a'udhu bika min fitnatil faqr, ya Allah ka kare ni daga fitinan talauci. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal, ya Allah ka kare ni daga fitinan dujal wanda ke mai shafafan albarka. Dujal kowane annabi sai da ya ma al'ummarsa gargaɗi game da dujal. Dujal shine babban maƙaryaci, kuma daga cin yanda kake haka yake, ɗan adam ne fa, mutum ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi ai, ya ce qasirun, gajere ne, addakham kuma mai ƙiba ne shi, mai ƙiba. Wasu suka ce idan shi, a wata ruwayar ya zo idan shi na dama shine a rufe, ido na hagu a buɗe. Akwai ruwayar da ta zo kuma idon dama ne a rufe, ido na idon hagu a rufe, idon dama a buɗe. To amma wanda ya fi shine idon dama ɗafiyatun, annabi sallallahu alaihi wasallam ce ga idon amma a rufe yake haka. Ɗayan shi kuma wannan giran shi ya sakko ma wani nama ya sakko daga sama ya rufe, mummunan halitta ne kuma mutum ne. Gashi maƙaryaci. Da farko shi zai ce shi mai da'awa ne, yana kiran mutane ne zuwa ga addini. In aka ƙara gaba, aka ƙara gaba, sai ya ce shi annabi ne. In aka ƙara gaba sai ya ce shi Allah ne. Duka haka zai yi. Sannan zai zauna a bayan ƙasar nan kwana 40 ne fa. Kwana 40 kawai zai yi, amma ba inda ba zai je ba a duniyan nan. Yinin shi na farko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kasana, kaman shekara ɗaya. Yini na biyu ka shahar, kaman wata ɗaya. Yini na uku ka juma'a, kamar mako guda. Haka zai yi, amma sai ya leƙa ko ina a duniyan nan.
Ba inda ba zai shiga sai Maka da Madina. Allah zai saukar da mala'iku su kare Maka da Madina. Sai dai duk wanda yake munafiki, kabari Madina za ta yi girgiza, duk za ta fitar da duk wanda yake munafiki a ciki. Duk wanda yake munafiki za a fitar da shi. Yana daga cikin alamu manya-manya na tashin kiyama. Kuma zai fito ne ta wuraren gabashi, ta wuraren, wasu malamai suka ce a Khurasan, wani gari da ake kira Isfahan, ta nan zai fito, wurin Iran kenan, wurin Iran, Iraq, su Afghanistan, su Kazakhstan, tan tan ɗin nan duk a ariyan zai fito, daga nan zai fara, sannan sai ya kewaye ko ina. To haka zai zo. Daga cin abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya bashi, ya bashi ayyuka na rububiyya. Yana da wuta, aljanna, yana saukar da ruwan sama, kuma yana fitar da tsirrai, kuma yana rayawa, kuma yana kashewa. Duka Allah ya bashi wannan dan ya ja fitina. Shi yasa manzon Allah yake roƙon Allah duk sallah, duk tahiyya, sai manzon Allah ya yi wannan addu'ar, wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Shi yasa wasu malamai suka ce an sa mai Dajjal ne saboda taqdiya, zai ɓoye gaskiya. Shi yasa manzon Allah ya ce to in kuna raye kun kai lokacin, wutar shi ita ce aljanna, aljannan shi wuta ce. Zai zo da ƙorama na giya da na ruwa. Ya ce in ya baku ruwa to giya ne, in ya baku giya kuma ruwa ne. Zai ce a saukar da ruwan sama, a saukar da ruwan sama. Zai ce shuka ta fito, shuka ta fito. Zai tayar da wani wanda yake cikin kabari ya tashi da shi. Sannan zai kashe wanda yake rayayye. Duk wannan ayyukan yana yi. Shi yasa kar kai addu'a ma Allah ya kai ka lokacin. To kaga ko shi yasa dole ne a nemi tsarin shi. Manzo Allah ce ba wani annabi da manzo sai ya tara al'umma sai ya musu gargaɗi, ya gaya musu waye Dujal. Shi yasa manzo Allah ya fayyace mana shi. Kwana 40 zai yi. Annabi Isa ne zai dawo ya kashe shi. To yanzu kaga in ka ce Annabi Isa ba zai dawo ba, to wa zai kashe Dujal? Sai a maka tambaya cikin masu cewa Annabi Isa ai ba zai dawo ba. To in bai dawo ba, waye sai zai kashe Dujal kenan? Hadisin na a cikin Sahih Bukhari da Muslim, kamar yadda na ba da misali a cikin hadisan da wasu suke cewa ai shi yasa sai su ce a aje wani Bukhari, ba wani Bukhari, ba wani Muslim, saboda ya saba da aqidan da suke da shi. To in ka ce yanzu Annabi Isa ba zai dawo ba, to manzo Allah kuma ya faɗa mana Annabi Isa ne zai kashe Dujal. To ya za a yi kenan? Wanne za mu ɗauka, naka ko na Annabi sallallahu alaihi wasallam? To wannan shine abin da zai faru. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari. Menene daga cikin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu? Mutum ya iya ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi, ka haddace su. Haddacewa aka ce, wasu malamai suna cewa karantawa, amma haddacewa za ka yi ayoyin 10 farko na Suratul Kahfi. Da nisantan makiɗa da mawaƙa wanda suka zama ma mutane musiba da bala'i. Mai gadin gidan shi fa ba zai iya bashi miliyan 1 ba, amma zai ɗauki miliyan 100 ko 200 ko 100 kaza ya ba mawaƙi wai ya mashi waƙa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya kare shi, ya nisantar da shi, ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba mu koya masa waƙa ba, waƙa bata dace da shi ba. Waƙa bata dace da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To ina masu cewa yau suna rera ma manzon Allah waƙa da kiɗa da rawa da waye da waye. Gashi nan washu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Kaga makiɗa da mawaka ba wanda suke bin su sai batattu, algawun. Allah madaukin sarki ce ba suna garari kwararo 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 ba, gari gari. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Duk inda aka ce ana taro club club shine alwad, za su tafi wurin. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. So su ce maka kai zaki ne, kai zaki ne, kai kaza ne, kai wane ne, kai teku ne saboda kana bayar da kuɗi. To kai teku ne, Allah ce za su yi ta faɗa maka abin da ba haka ba ne ba. To ka nisance su. Duka. To shi yasa mafi yawancin wanda za su bi Dujal su ne akwai mata, rawa ba da kiɗa da mawaka, suna daga cikin wa'inda suke mabiyan Dujal. Ko sun mutu a cikin kabari sai an sun tashi sun bi shi, za su bi shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dinga yin wannan addu'ar a bayan tahiya. Duk tahiyan ƙarshe manzo Allah yana yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kawo wannan addu'ar: Allahumma inni a'udhu bika min azabil jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat Wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Abubuwa hudun nan manzo Allah baya idar da sallah sai ya roki Allah ya kare shi. Fitinar rayuwa, fitinar mutuwa, azaban kabari, mun faɗa yanzu. Duk sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah akan su kowace sallah, nafila da farilla. To sai abu na gaba ya ce Allahumma ksil anni khataayaya bima'i thalj wal bar. Ya Allah, ka wanke ni daga kurakurai na bima'i thalji, da ruwan kankara, wal bardi, da sanyi. Shi a cikin karatunmu na sifatu salat Malam Uthaymin ya kawo mana dalilin da ya sa manzon Allah ya ce haka. Saboda me? A kabari me mutum yake buƙata? Sanyi. Ka ji abin da ake sawa, itace, a shimfiɗa tabarma, a sa ganye, a kwaɓa ƙasa, a zuba, a kuma rufe ka. Ina iska? Kana buƙatan sanyi a wannan lokacin. To yanzu ne zaka nemi sanyi. A gobe kiyama fa asalj, kankara. Kankara tana, in aka sata a wuta, mai wutar za ta yi? Za ta kashe wuta. Shi yasa manzo Allah yake roƙon Allah. Wa naqqi qalbi, ya Allah ka tsaftace min zuciyata, min al khataya, daga kurakurai da zunubai, kama naqaita thawb al abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsaftace farin tufafi daga datti. Shi ma Uthaymin rahimahullah ya ce ai a farin tufafi datti yafi bayyana, ko da baki ya dis za a gani, sabanin sauran kalolin kaya ko. Shi yasa manzo Allah ya ɗauko farin tufafi ya buga misali da shi, shine datti yana hawa zaka gani ko. To ya Allah, kenan a cikin hikimar, ya Allah ka sa ina yin kurakurai in gane na yi kuskure, kuma ka tsaftace mun zuciyata kamar yadda ake tsaftace farin tufafi daga datti. Wa ba'id baini wa baina khataya, ya Allah ka nisantar da ni tsakanina da kurakuraina, kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib, kamar yadda ka nisantar tsakanin gabas da yamma. Kaga wannan addu'a ce mai muhimmanci. Dukkan abin da manzo Allah ya ambato a nan fitina ce, fitina ce. Shi yasa ka dinga neman tsarin Allah madaukakin sarki. Addu'o'i ne wanda suke masu muhimmanci, ya kamata mu iya su, wanda ga su nan ko a wayanka za ka same su. Babu ta'awudhi min al-ajzi wal kasal wa ghairihi. Babin neman tsarin Allah madaukakin sarki min al-ajzi, daga gajiyawa, wal kasal, da kasala. Akwai bambanci. Al-ajiz shine adamul qudra, rashin iko. Shi ba kasala ba ne, amma baka da dama. Kana so ka yi kaza amma Allah bai baka damar yi ba, shine al-ajiz. To Allah ka sa kar mu dinga gajiyawa akan abin da ka ɗora mana na wajibi. Wal kasal, da kuma kasala. Kasala shi zaka iya yi amma kuma sai shaidan ya hana ka yi, shine bambancin su. Wa gairihi, da wasunsu. Hadisu Anas bin Malik radiyallahu anhu qal kana nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqul, annabin Allah madaukakin sarki inji Anas ya kasance yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi, ya Ubangiji ina roƙonka ka kare ni daga gajiyawa, shine rashin iko. Wal kasal, ya Allah ka kare ni daga kasala. Wal jubn, ya Allah ka kare ni daga tsoro. Al jubn shine tsoro wanda yake tasowa tun daga zuciya. Allah ya kare mutum daga tsoro. Tsoro yana jefa mutum cikin halaka. Wal haram, da mummunan tsufa, mun yi bayani a wancan addu'ar. Wa a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ka kare ni, ina roƙonka ka tsare ni daga azaban kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya, ya Allah ka kare ni daga fitinar rayuwa. Rayuwar nan akwai fitina wallahi. Yasa Allah madaukin sarki ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa, aka fara gabatarwa, ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya muku jarabawa ya ga waye zai kyautata aiki. Fitinan nan akwai rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi musamman ƙarshen zamani sai mutum ya ta addu'a. Ya ce fitintunu za su dinga zuwa kaman yankin duhun dare. Yusbihu rajulu mu'minan, za a wayi gari mutum yana cikin imani, wa yumsi kafiran, kafin a kai yamma ya zama kafiri. Wa yumsi muminan, zai iya kai yammaci cikin dare yana mumini, wa yusbihu kafiran, kafin a wayi gari ya zama kafiri. Yabi'u dinahu, ga dalilin shi ake ciki kuma zai sai da addinin shi da wasu 'yan abu na duniya kawai. Ya sai da addinin shi kawai saboda wani ɗan kwandala na duniya da zaka cinye ba zaka tafi da shi ba ma. Zai iya sai da mutuncin shi da addinin shi saboda ɗan wani abu kaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a bashi na duniya. Manzon Allah ya gaskiya, halin da muke ciki kenan, shi ne muke ciki. Saboda wani ɗan abun duniya kawai kaga mutum kaman ba musulmi ba, kaman bai da doka, kaman addinin shi Allah bai aiko mishi Qur'ani ba, kaman Allah bai aiko mishi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To shi yasa akwai fitina a rayuwa. Wal mamad, akwai fitina a mutuwa. In mutum bai yi abin kirki ba, wallahi akwai mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ɗaukar ransa yana cewa Allahumma inni a inni ala sakaratil maut, ya Allah ka taimake ni akan maye da magagin mutuwa. To shi yasa manzo Allah yana neman tsari akan wa'innan abubuwan, kuma mu yafi cancanta mu koyi wannan addu'o'in. Lokaci yayi, insha Allah za mu tsaya a nan, sai mu tashi babi na 16, babun fit ta'awuz min su'il qada. Shi ma babin mutum ya dinga neman tsarin Allah kada a dinga mashi mummunan hukunci, ka Allah ya dinga kaddara abubuwa munana a kanka. Wa daraki shaka, da hanyar halaka, wa gairihi, da wasunsu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, na'am, bismillah.
Kamar da kai bayani akan maganar
Eh, maganan